To al'amarin Sayyid Zakzaky ɗamfare yake da al'amarin Imamul Mahadi. Baka isa ka raba al'amarin Malam Zakzaky da al'amarin Imam Mahadi ba, sai dai in zai yiwu wannan takardar in ware shafin dama daban, in ware na hagun daban, zai yiwu? To haka al'amarin Sayyid da Imamul Mahadi yake. Haka kuma baka isa ka ware al'amarin Sheikh Turi da al'amarin Sayyid ba, shi ma sai dai in za ka iya raba wannan takardar gida biyu, ka ware shafin dama ɓangare ɗaya, shafin hagun ɓangare ɗaya. To a ƙarƙashin wannan, bayan waƙi'a na san akwai ayoyi da suka bayyana kullum da yawan gaske, wasu kowa da kowa ya ji, wasu kuma kasa ce, wasu ma suna nan ɓoye da abinsu har zuwa wani lokaci da Allah zai kawo su iya faɗa. Ko nan akwai mutum da yawan da na san akwai wasu abubuwa tare tattare da shi na aya, amma barazana ne a rayuwarsa idan ya fitar da wannan abun a yanzu halin da ake ciki. Na san akwai aya na sista wata baiwar Allah wanda sojojin Najeriya, Allah ya tsine masa albarka, suka harbe ta a gaba, ko wanda aka ce har likitoci in suka kalle ta kuka suke saboda bayan da za su iya da ita. A gabanta suka buɗa suka harbe ta da bindiga. Amma sai aka wayi gari wata rana kawai kawai mahaifiyarta ta ga ta tashi tana ta kujuba kujuba ta lafiya lau, ba wani abu da yake damunta. Aka yi ta mamaki da likitocin, ya aka yi haka? Ta ce musu wani bawan Allah ne ya zo ya yi mini magani na warke. Ya ce to da farko kenan misali. A ƙarshe dai bayanin ta shine Imamu Husaini alaihi salamu shine ya zo ya yi mata likitanci ta warke, ta dawo lafiya kamar lokacin da sojoji ba su taɓa harbinta ba. Wannan abin ya faru a wannan harkar, in wani ya ji ko wani bai ji ba, kai wani ya ji ko. Sannan kuma na san akwai magana ɗan uwa wanda sojoji suka sa masa kibiyan nan a wuya. Dan ni da na ɗauka ma harbi ne, sai da a Katsina da aka yi taron shahidai masu rai da ya zo yake bayani, ya ce ba harbinsa suka yi ba, danne shi suka yi da ƙarfin tsiya, suka buɗe bakinsa suka danno kibiyan sai da ta fito ta ƙeya, sannan suka sake shi da ita. Kaga ma ba ma harbi ba ne, da an ɗauka ma harbi ne. Kaga shi ma aka wayi gari kibiya gefe, shi gefe, yana harkarsa lafiya lau, aikin da ya buwayi likitoci. Sai ya zamo a shi ma aka yi masa tambaya, ya ce Imamu Husaini ne salamullahi alaihi ya zo ya yi min magani na warke. Amma ba kwa salawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan kenan. To al'amari da ya jawo kamar bisharar da nake so mu faɗa na wannan program ɗin, shi kuma shi ma daga cikin irin yan uwan da waƙi'a ta ritsa da su a bayan wannan waƙi'an ta Zaria. Na ɗan manta kowace ce, don lokacin da ya zo ya isar da wannan saƙon ya gaya min kowace ce, amma da shi ya sami irin matsala ne na tsinkewar laka. An gane ta ai, irin tsinkewar laka ɗin nan. To shi ne a inda yake aka ajiye shi ana kula da shi, domin ba sa ran cewa zai samu sauƙi, tunda aiki ne da ya buwayi likitoci musamman da mu a nan Najeriya, ko a duk duniya ma ana tsoron wannan aiki. Sai ya zama ya ce a gidan da yake a zaune akwai wasu 'yan isma mutum biyu wa'inda su ne suke kula da shi. Ban san sunansu ba, amma su na faɗi wannan magana sun sani kuma sun san an yi. Su da suke kula da shi sai ya zama ba sa gidan. Kawai kwatsam ya ce da daddare sai ga gidan ɗiya ya haske. Yana da ya kwance kuma ba abin da ya ce gidan nan ba wuta, amma ya na ga fitila an kawo wuta kuma gidan ya yi haske. To shi ne ya ce shi dai yana wannan magana a zuciyarsa, sai ya ga hasken yana haɗewa, da ya haɗe sai ya koma shakas na mutum. Sai ya zo ya shigo cikin ɗakinsa, ɗakin da yake kwance, da ya yi masa sallama sai ya ce masa tashi. Sai ya ce masa ai ba ni da lafiya, ba na iya tashi. Sai ya ce masa tashi ka warke. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ku yi yunkura, sai ya tashi, sai ya ji ya dawo. Kan na faɗi sunansa, jahiliya ta ji, domin nan ma na so a ce ya zai ce su yanzu rayuwarsu tana cikin barazana saboda wannan abu shawarar da ya kawo ɗin akwai abubuwa a ƙarƙashi wanda yana da haɗari a rayuwarsa wannan abin. To shi ne sai yake cewa, ya ce masa tashi. Da ya tashi zai yi magana sai ya ce a ishiru, zan baka sako. Sai ya ce masa to wane ne? Sai ya ce masa ni ne Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu ashir.
Sallu ala Muhammadu ali Muhammad.
Kaga Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kaga wancan sista Imam Husaini ne, Wannan buraza ne kibiya Imam Hussein ne da kuma wa'yansu da ba sai na kawo ba, akwai da yawa irin wannan aya da ta faru. To amma na ɗauko misali ne da wannan. Sai ce masa ni ne Mahadi. A zai yi ƙara magana sai ce a dakata, zan baka saƙo ne ka kai zuwa ga wasu bayin Allah. To daga cikin saƙon da ya bashi, ya ce mini ya bashi saƙo zuwa ga Malam Yakubu Yahaya Katsina. Allah ta'ala ya ƙara masa. A ji wannan magana da kyau. Da ya tashe shi daga wannan ciwon nasa na ɗinkewar laka wanda ba likitan da zai magance wannan. Saƙon da ya bashi, ya bashi saƙo zuwa ga Malam Yakubu Yahaya Katsina. Ya ce da ya gaya wa Malam Yakubu wannan saƙon, ya duka ya sujudi shukur, ya ɗago yana kuka yana cewa ya ƙa'im, a yi mana afuwa, wannan matsayin ya fi ƙarfi na, amma a dafa mini. Ba ku yi salawat ba. Allahumma salli ala Muhammad. Bai gaya mu me ya ce man ba, amma a ƙarƙashi za ka iya gane me aka ɗora masa. Ya ce aikin ya fi ƙarfinsa, bai isa ba, amma a dafa masa. To ba san wani aiki ba ne ba. An lura? Shi kenan. Sai na biyu, na ya kamata a ce na biyun na fara da shi daga farko. Na farko ya fara da su 'yan isma ɗin ne waɗanda suke kula da shi, su biyu. Ya ce zan baka sako zuwa ga waɗannan mutane da suke kula da kai, ka ce musu idan za su ci gaba da yi mana aiki, su ci gaba da yi mana aiki, idan kuma gabar tasu za su ci gaba da yi, su ci gaba da gabar su, za mu sake waɗansu. Salli ala Muhammad wa a shekara kowa ya samu kansa a wannan harka a wani ɓangare, ƙa'in ne ya ɗauke ka, ka sani ko baka sani ba, tun kana cikin mahaifiyarka, zaɓi ne na Allah. In ka samu kanka kowane ɓangare, ‘yan isma ne guda biyu sai kula da mara lafiya, sai suke gaba a tsakaninsu. Sai na ce masa da ya ga me haɗa su gaba, ya ce wani lokaci ne za a sayo magani, ɗayan shine mai sayo magani, ɗayan shine sakatare wanda za a karɓi kuɗi a wajensa a yi sayanin a sa shaida ya ba da. Ya taɓa tambayarsa kuɗi a wani waje zai siyo wasu feshen ɗin harka magani, sai ya ce ba zai ba shi kuɗin ba sai in an zo inda in ya karɓa yake sayinin ya karɓa, shi ma ya sayinin ya ba da. Ya ce hawawa ne kamar ni magani za a siyo feshen ba ɗan uwa, ya ce ai ka'ida ce sai mun cika. Sai ya fusata ya daina man magana, shi ma ya daina masa magana. An lura? To da ya gaya musu wannan suna mamaki da ya tashi, amma wannan sirrin da yake tsakaninsu shi ya ƙara zama masa aya babba, domin su sun san in ba su bai ba duk duniya sai Allah shi kaɗai ya san abin da yake tsakaninsu. Amma ƙa'im ya ce in za su ci gaba da yi musu aiki su ci gaba da yi, in kuma gabar za su yi su ci gaba da gabar su, zai sake ɗaukar wasu su ya bar su. Kaga waye da yadda da wannan? Na'am. To kaga wannan kenan. To sai ya zamo akwai wani guda ɗaya wanda shi ba buƙatar yanzu na faɗa muku shi, zan iya ƙyale shi zuwa gaba, domin saboda 'yan jefa kai wuta da gangan. Akwai masu kai kansu wuta da ƙarfin tsiya sun dage kamar irin malam faɗa wuta ɗin nan, an san shi ko? To akwai wasu suna jefa kansu wuta. Yanzu iya wannan magana ma da muka yi, wani sai ya ce zai ja, kuma in mutum ya da wannan magana ya san da wanda yake ja, ba sai na masa magana ba.